لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana ta Asabar 15 ga watan Aljumada al'akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da karatunmu na tauhidi da kaɗaita Allah shi kaɗai tilo a cikin wannan littafi da muke yi wanda shike Fathul Majid, sharhi na Kitabut Tauhid, wanda shike littafi ne wanda ba abin da ya bari na shirka sai da ya busa shi, ba wani abin da ya bari na bid'a sai da ya taɓo shi, sai da ya raga-raga da shi. Duk wani abu da zai zama zai taɓa aƙidar mutum ya zama ya sanya shi cikin kokonto, to babu shakka wannan malami Allah ya saka mishi alkhairi ya yi bayani a kai. Don haka za ka ga waɗanda suke shirka ba sa shiri da shi, ‘yan bid'a ma ba sa shiri da shi, ba sa so kuma a karanta shi. Ya zama tilas a yi mutane bayani akan abubuwan da idan sun haɗa shi da Allah maɗaukin sarki, ko mutum ya sani ko bai sani ba, wannan abin zai iya zama shirka. Kawai bambanci shine wanda yake yi akan sani lokacin da a rashin sani, lokacin da ya samu ilimi ya zo mishi to zai bari. Wanda kuma yake yi akan sani amma yana yi ne saboda cimma wani burin shi da wata manufarsa, to an faɗa sai ya faɗa, ya yi ƙoƙari ya kawo tawili da yadda zai kare wannan al'amura. To muna nan malam yana faɗa mana babi, wani lokaci sai faɗa mana unwanin babin, wani lokaci kuma sai kawo mana unwanin babin ita ce ayar da ya kawo kawai. Zai kawo kamar yanzu babin da za mu yi magana a kai shine babu ƙaulin lahi ta'ala wa ala lahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kaga shine babu. To kaga yana so ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, ka yi amfani da tunaninka, kai ka sama wa babin suna. Saboda haka za a iya samarwa babin sunaye daban-daban wanda ya dace da babin. In mun ga dama za mu iya cewa wannan shine babi na tawakkulu, at-tawakkulu shartu li kamalil iman. Tawakkali ga Allah madaukakin sarki sharadi ne na cikan imani, ko kuma sharadi ne na imani. Domin wanda ba tawakkali tare da shi bai da imani. Tawakkali yake nuna mana imani kamar yadda malam zai bayyana mana. Kamar yadda muka sani, za mu karanta matanin, bayan mun kai ƙarshe za mu dawo mu shiga cikin sharhi mu ji yadda malamai suka fassara abubuwan da ake faɗa. Malam ya ce babu ƙaunin lahi ta'ala wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kaga idan aka sa wa ala Allahi, wa ala, wannan wato ma'amulin bihi ne. An gabatar da al-ma'amul akan amil. Saboda haka kaman an taƙaita ko kuma an iyakance ko an kewaye wato tawakkali kawai ga Allah ake yin shi.
Ba wani wanda za ka yi, kamar yadda muka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. To kaga a sallah kana karanta iyyaka na'budu so 17 aƙalla, so 17 aƙalla kenan. Tsuran sallolin farilla kana gaya wa Allah, Allah ka tsaya gaban shi kana ce mishi kai kadai tilo muke bautawa. To sai kuma ka zo kana bautawa ne. Kaga wannan yanzu zancen banza kenan da kake yi. Ka kafa wa kanka hujja, kai da kanka ka kafa wa kanka hujja. Ka ce wa Allah shi kadai kake bauta, kuma ka zo kana bauta mishi tare da wani. Ka ce shi kadai kake neman taimakonsa, kuma ka zo kana neman taimakon wani Allah. Saboda haka wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kaga sharadi ya zo, in dai har ku mu'minai ne to Allah kadai za ku dogara da shi. To yanzu sai mu tambayi kanmu, shin mu mu'minai ne? Kowa ya tambayi kanshi, shin shi mu'mini ne? Za mu yi amsa mu ce mu'minai ne? Ni dai na san ni musulmi ne, ni musulmi ne. Kai mumini ne? Kai ma musulmi? Wato matsalan kalmar muminan caka a nan ka kai kurewa. Su muminai Allah ya alkawarin ba zai ɗora kafirai a kansu ba. Shin yanzu kafirai suna kanmu ko ba sa kanmu? Ba wanda zai musu akan kafirai, su ne suke kanmu, sai abin da suka ga dama za mu yi. Eh? Walan yaj'al Allahu lil mu'minina 'alal kafirin, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Abinda Allah ya ce kenan. Allah bai sanya wato wani tafarki ga kafiri akan mumini ba. Wannan sai ya nuna mana mu yanzu musulmai ne. Da mu muminai ne, to da Allah ba zai ɗora wa'ancan kafiran akan mu ba. To yanzu sai mu yi ƙoƙari, sai mu yi ƙoƙari mu gyara, mu dinga hawa har mu kai matsayin imani. Kun tuna ko larabawan da suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce sun yi imani, qalu amanna. Me Allah ya ce musu? Qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Sai dai ba su bishara, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Har yanzu dai imani bai shiga zuciyar tukunna, amma zai shiga. So mu ma yanzu musulmai ne, sai mu yi ƙoƙari imani ya shiga zuciyarmu. A lokacin da muka zama tawakkalin mu Allah muke wa, ba ma tawakkali da kowa, ba wani makhluki da zai zama muna kawara al'amarin mu zuwa gare shi. Da lokacin muke da imani, cikakken imani. A lokacin da babu wani makhluki da za mu ɗauki al'amarinmu mu jibinta mishi, al'amarinmu yana ga Allah. Saboda haka a lokacin muke zama muminai, cikakkun muminai. Amma imani na cewa mu mun yi imani da Allah maɗaukakin sarki, wannan yana zama imani da yake shiga cikin musulunci. Imani da yake shiga cikin musulunci, kowane musulmi mumini ne, saboda ba za ka shiga musulunci ba sai ka yi me? Sai ka yi imani. To wannan imanin ba kuwa kowa yana da shi. Amma imanin da ake magana irin imanin sahabbai, to ba mu shi, ba mu da shi, ba mu da shi. Ko mutum ya ƙi ko ya so, babu shi. Irin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ɗin nan, duk kaga babu shi. Da yanzu da an kawo wani abu ga kowa kan shi yake so, ba ɗan uwan shi ba. Ko haka ba ne? In an kawo al'amari aka ce gashi, sai kaga kokawa za mu yi ta yi akai. A yayin da su sahabbai in an kawo abu, idan na kwaɗayi ne, sai ga kowa ya janye hannun shi yana jiran ɗan uwan shi ya ɗauka. Idan na tsoro ne, kowa ba da ran shi yake yi don ya zo ya karɓa. Mu kuma yanzu akasi ne. Idan na tsoro ne, kowa yanzu ƙoƙari zai ya fita don ya tsira da kanshi, ba ya kare ɗan uwan shi ba. Amma idan na abin duniya ne, kowa ƙoƙari zai yi shi ya samu. In kaga jijiyan wuya, in kaga ido ya yi ja, in ka ji ana hayaniya, in ka ji ana zage-zage, to abin duniya ne ya kubuce wa mutum. Saboda haka wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah madaukin sarki ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wannan shine mahallin shahidin mu. Sai fara da innamal mu'minun, mu'minai kadai, kalmar hasar innama, su waye mu'minai kadai? To bari ka ji sifan mu'minai. Alladhina idza zukira Allah, wa'inda in an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zuciyarsu ta raurawa, tsoro da fargaba saboda sanin girman Allah a gabansu. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah madaukin sarki, zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani akan imaninsu. Kenan imani yana ƙaruwa idan mutum yana sauraron Alƙur'ani kuma ya san me Alƙur'anin yake faɗa. To shikenan, a lokacin da ake karatun Alƙur'ani imanin mutum ƙaruwa yake yi. To don Allah in tambaye mu, a lokacin da muka zo muna wani taro, watakila taron yana da alaƙa da addini, sai aka zo aka saka ƙasar na karatun Alƙur'ani. A lokacin mukan janye maganganun da muke yi, mu yi shiru, mu yi tsit, muna sauraron Alƙur'ani, ko muna ci gaba da hirar mu? Fi sabilillahi. Eh? Muna ci gaba da hirar mu. Kenan bai ƙara mana imani ba. Domin Ƙur'ani yana nashi daban, mu kuma muna namu daban. Ko kiran sallar nan da aka ce ana yi, an gaya mana falalan kiran sallah da irin martaba na mai jin kiran sallah da mai kiran sallah da wanda yake Nana ta kiran sallah. Amma ana kiran sallah hirar mu muke yi. Malamai ana kiran sallah haka suna hiran su, kamar ba su suke koya wa mutane in ana kiran sallah ku dinga faɗan abin da mai kiran sallah yake faɗa ba. Mun ji ladan mai kiran sallah idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, dukkan abin da ya ji wannan sautin, dukkan abin da ya ji, sawa'un mutum ne ko aljani ko jama'a, bishiyoyi ne ko duwatsu ko ma menene, shi ma adadin wannan da suka ji adadin ladan da zaka samu. Haka kai ma da kake nanata abin da yake faɗa, ladan da zaka samu. Kun san mun bar lada da yawa ko muna bar lada da yawa? To amma ana kiran sallah ba ma sauraro, za mu ci gaba da harkokinmu. To ana karatu Alƙur'ani muna hayaniya, muna surutu, da haka Ƙur'anin sai zama baya tasiri a kanmu. In ma wani aka saka ba ƙasar aka saka ba, aka sa mai karatun Ƙur'ani, shi kai shi da yake karatun Ƙur'anin da labba yake karanta Ƙur'anin ba da zuciyarsa ba. Amma wanda yake karanta Ƙur'ani da zuciyar shi, to yana fitowa ne daga zuciya yana shiga zuciyar wanda yake sauraro. So wannan waɗanda aka karanta Alƙur'ani suke raurawa, suke jin tsoro, in an karanta musu Alƙur'ani yake ƙara musu imani, su ne aka ce wa ala rabbihim yatawakkalu, kuma ga ubangijinsu kaɗai suke jibinta al'amarinsu, suke tawakkali. Sannan malam ya sake kawo mana aya, yana cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hasbukallah, Allah kaɗai ya ishe ka, shine mai kare ka, shine wanda kake tawakkali a kan shi. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, kaga ya kawo wa man ittaba'aka minal mu'minin, ba a ce minal muslimin ba, domin shi wanda ya shiga matsala idan mumini zai ce hasbi Allah, zai ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Amma idan musulmi ne zai shiga kame kame kuma, sai idan ta ƙure ta ƙure sannan ya dawo ga Allah ɗin. Ba haka muke ba? Duk wanda yake neman wani abu, kafin ya nema wajen Allah sai ya nema wajen wani. Duk inda zai bi sai ya yi, sai dai idan abin ya faskara ya ce to ya dai baro Allah. Shi ko mumini tun farko yake jibintarwa Allah al'amarinsa. Ina fata za mu gane bambanci tsakanin mumini da musulmi. Musulmi yana da alkhairi masu ɗumbin yawa, amma bai taka, wato bai taka kafar mumini ba. Saboda haka kaji yadda siffar mumini take. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sannan Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kaga ya fassara maka hasbukallah ɗin nan shine at-tawakkul ala Allah.
Hasbukallah, idan abu ya same ka ce hasbi Allah, ai ka gama komai. Kamar shi ne da Hausa muke cewa mutum ya maka abu ya fi ƙarfinka, ya maka abu ya ce Allah ya isa. Ko ba ka bane? Da idan mutum ya ce Allah ya isa, to fa an gama komai. To duk yadda kai da shi ba zai dawo ya karɓi wannan abun ba. Kuma ya bar wannan abun kenan, ya yadda Allah ya isa. Ba na mantawa da daɗewa akwai inyamurai, idan rikici ya haɗa ku da shi, in ya haɗa shi da Bahaushe, in ya ji Bahaushe ya ce Allah ya isa, to shi fa hankalin shi ya kwanta, ya san Bahaushe nan ba zai ƙara neman shi da wani abu kuma. Ya gama, tun da ya ce Allah ya isa, to an gama kenan. Amma aka gama ya ce ba komai, idan ya ce ba komai, to fa shi bai yarda da ba komai ba. Idan ya maka wani abu kace mishi a ba komai, to wallahi ba zai yarda ba. Ya dinga binka kenan yana roƙonka sai ka mishi Allah ya isa. Shi dai ka mishi Allah ya isa. Ne yanzu kaga ban san wannan ba. Mu ba mu san matsayin Allah ya isa ba, su ma yanzu ba san matsayin Allah ya isa ba. Saboda haka wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah madaukin sarki, fa huwa hasbuhu, to Allah ya ishe shi, baka bukatan kuma komai. Sannan Allah madaukin sarki, hadisin Abdullahi bin Abbas yana cewa qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace wannan kalmar hasbunallah, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da wanda muka wakilta shi ya jibinci al'amarin mu. Abdullahi bin Abbas yake cewa qala ha Ibrahim, wannan kalman ita ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗe ta hina ulqiya fin nar, a lokacin da aka jefa shi wuta. Lokacin da Namrudu giyan mulki ta kama shi, ya duba ya ga cewa shi ne kaɗai mai mulki a bayan ƙasa, ga Annabi Ibrahim ya shiga mishi hanci da ƙudundune, ya zo ya sa duk gumaka ya sassare su, ya ɗauki gatari ya rataya shugaban babban su, babban gunkin. An zo an tambaye shi wa ya aikata wannan, man fa'ala hadha bi alihatina, wani irin alloli ne wayannan har a zo a cire wannan kunne, a sare wannan hannu, a yi komai, kuma wanda suka halitta su za su zo suna kare su. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Duk wanda ya aikata wannan ga allolinmu to azzalimi ne. Wanda ya aikata wannan ga allolinmu, Allah fa ba guda ɗaya ba ne, alloli suna da yawa amma duka sun kasa kare kansu. Don haka da waɗanda suka ji labari suka ce sami'na fatan yadhkurum yuqalu lahu Ibrahim, mun ji wani saurayi yana ambatan su da munanan kalmomi, ana ce da shi Ibrahim. Lokacin da aka zo da shi, suka ce a zo da shi a gaban mutane, aka zo da shi, suka tambaye shi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, shin kai ne ka aikata wannan da allolinmu ya kai Ibrahim? Qala bal fa'aluhu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Annabin Allah ya ce a ba ni na aikata ba, babban sunan, shugaban sunan da kuka gundume man cikin su shine ya ga yafi ƙarfin su, ya je ya sare kunnen wannan, ya sare hannun wancan, ya ce to mamaye kuke bata lokacin ku, ina ce su aka wa laifi aka sassare musu hannu, ku tambaye su mana su gaya muku waye ya musu, ai za su gaya muku. Kun ga yadda annabawa suke ilzamin mutane. Saboda haka Namarudu da ya ga haka ya ce to a tona rami, a yi wuta ganga-ganga, a sa itatuwa da sauransu, wutan nan ta zama ta ko'ina tana ci, kawai a jefa shi a cikin wuta a gama da shi. Sun yi haka, sun yi kwanaki suna tona rami, an yi kwanaki da makonni ana tara itatuwa aka sa. To yadda za a jefa Annabi bayan cikin wutan ma matsala ne, domin duk wanda ya ɗauke shi ce zai jefa shi ma zai ƙone. To ya za a yi? Shi sai ɗan ya zo musu da sifar mutum. A nan ne ya ce musu ai ba sai kun ba kanku wahala ba, ku je daga can ku yi majajjewa. Idan aka yi majajjewa aka ɗaura shi, to sai a juya ta, in aka juya aka harba, Zai tafi, tunda an wurin yana da nisa, iska za ta ɗauke ta kai shi ta jefa cikin wutan, kawai kun huta, ba sai wani ya sha wahala ba. Wannan haka shaiɗan yake suranta wa mutane abubuwa da za su aikata na sharri ga kawunansu da sharri da sauran abokanan zamansu. Kuma hakan aka yi. To a lokacin da aka ɗaure Annabi Ibrahim, aka ɗaure hannayensa, sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai ta buɗe, mala'iku duka sun buɗe. Wanda suke kusa da Ubangiji suna tambaya, ya Ubangiji, Ibrahim shi kaɗai ne a bayan duniya yake bauta maka, in ka bari aka hallaka shi, to wa zai bauta maka kuma a bayan ƙasa? Mala'ikan ruwa ya zo ya faɗa. Allah ya ce da shi, je ka samu Ibrahim, in ya nemi taimakonka ka taimake shi. Mala'ikan iska ya zo ya nemi izini a ba shi dama, tunda shi ne iska ce take hura wuta, to zai tarwatsa ta. Allah ya ce je ka, in ya baka, in ya nemi taimakonka ka taimake shi. Na duwatsu, na dukkan mala'ikun da su iya neman taimako, in suka zo wajen Annabi Ibrahim suka ce gashi Allah ya ba mu iko, ya ba mu izinin mu zo mu cece ka. Mai Annabi Ibrahim yake cewa? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Waye ya aiko ni wajen waɗannan mutanen? Allah. Waye ba su iko suka hura wutan? Allah. Waye ba su dama suka kama ni har suka ɗaure ni? Allah. To ku ƙyale shi, shi Allah da ya aiko ni ya ba su ikon kuma shine ya san yadda zai yi. Ba na neman taimakon ku. Annabi Ibrahim ya nemi neman taimakon mala'ika? To yau kai ya kake neman taimakon ɗan adam ɗan uwanka? Mala'ika ne shi ke da ƴancin in dai zai taimake ka zai taimake ka, musamman kuma ya sami izini daga wajen Ubangijin talikai. Amma Annabi Ibrahim bai nemi taimako a wajen ɗan adam ba. Me taimakon? Shine taimakon da wani ɗan adam bai isa yi shi ba, wani makhluki a bayan ƙasa bai isa yi shi ba. Ba maganan taimako da ake yi na ba na aron motarka zan je wuri kaza, ba na aron rigarka da takalminka zan je wajen budurwata. Haka ne ko? Abokina? Ana zuwa ana karɓar aro, saboda an san mata sun zama kyale-kyale suke so. So yanzu har ma akwai wajen haya, wajen hayan riga, hayan takalmi, hayan hula, hayan agogo, da hayan mai kuma, har ma motocin akwai na haya. Tunda ƙarya take so a je mata ƙarya shikenan. To wannan ba shi ake magana akai ba, ana magana akan abin da ɗan adam bai isa yi shi ba, kai kuma ka je ka ce kana nema wajen ɗan adam. Kun gane bambancin aƙidar Ahlus sunna da ɗan bid'a ko? Su sun yadda duk abin da yake taimako ne wanda ɗan adam zai iya yi, ka je ka nema wurin shi. Har ma an zargi wanda yake hanawa, wa yamna'una al-ma'un, an zarge su masu hana kayan taimako. Ina son ka bani aron manjagara, zan kwashe dattin gidana, zan kwashe lambatun gwalalan ƙofar gidana da sauransu. Wannan duka taimako ne. Yan sanda ana fashi a wuri kaza, ka yi waya ka ce ga ɗan sanda da Allah sojoji gashi ma ana fashi a wuri kaza, ku je ku taimaka musu. Wannan abin da za su iya yi ne. Ba za ka zo kana misali da wannan cewa to ai ana nema ka je ka kira 'yan sanda sun zo sun taimake ka, ai wannan ba ɗan sandan ne suka taimake ka ba, Allah ne ya taimake ka. Wannan babin kowa Allah kenan. Wannan shine talbisi iblis, a caku da ƙarya da gaskiya. Mai launin ƙwaƙwalwa sai ya fahimci abin a baibai, sai gane ce kamar haka ne ai abin. A'a, wannan hallaka ake ciki, wannan ana cikin hallaka ne. Za a kashe Annabi Ibrahim. Mala'ika ya zo ya ce to ni ne mala'ikan ruwa, kana neman taimako na zan taimaka maka. Ya ce ba na so, hasbi Allah wa ni'mal wakil. To yau idan abu ya same ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, sai a ce ka ki ka, sai a ce shikenan kai ka zama me? Ai abin da Allah yake cewa fa bi hudahu muqtadi, wa'annan annabawa da annabci da Allah ya zo su, shiryar da suka zo shi, ka je ka ɗauki wannan shirya, kai koyi da su. So shine ya faɗi cewa haka hina qalu lahu annabi sallallahu alaihi wasallam wa qala ha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam haka shi ma ya faɗa hina qalu lahu, yayin da kafirai suka zo su ce shi innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, kusan yaƙin Uhudu farko ya zo da daɗi, tsakiya ya zo da ɗaci, ƙarshen ya zo da daɗi. Farko ana fara yaƙi, musulmai suka fara cin galaba. Cin galabarsu kenan ba da daɗewa ba, umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a ɗan ƙaramin dutsen nan da ake kiran shi Jabal Rumat, da ya sanya ƙwararrun maharba akan wannan dutsen, ya ce ku ku tsaya a nan wurin, ko mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu, kada ku sauka, ku dai ku zauna kawai ku tsare mana nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wahayi, yana da strategy na yaƙi ta ɓangaren wahayi da ake bashi, yana samun strategy na yaƙi ta ɓangaren ƙwararrun mayaƙa da yake tare da su, wanda sun shahara sun yi gwagwarmaya da yaƙi kafin zuwan musulunci. Amma bayan Allah nan suna ganin an fara koran kafirai mushrikai, an fara ɗiban ganima, kawai sai suka yi tawili. Shugabansu yana ce a'a, manzon Allah maganar shi babu tawili, ya ce mana ko sun ci nasara ko an ci nasara a kansu kada mu sauka. Ba su ji maganarsa ba, suka gangaro. Alhalin Khalid bin Walid yana can gefe lokacin bai musulunta ba, yana kallon su. Dama wannan wurin da suka hau na dutse ya san cewa in wa'annan suna nan to dama yaƙin nan ba za a ci nasara ba. To yana ganin suna saukowa kawai sai ya lallaɓo ya dawo ta bayan dutsen, ya haura ya kashe yan ragowar da suke kai. Sannan aka zo aka ma musulmai ƙofar rago, aka saka su a tsakiya. Wayancan da sai Khalid bin Walid ya dawo su ma sai suka juyo, sai aka sa musulmai a gaba aka dinga kashe su. Sai da kashe mutum 70, daga ciki akwai Hamza babban manzan Allah sallallahu alaihi, aka mishi musula, aka yanke hancin shi, aka yanke kunnen shi, aka yanke harshen shi, aka yi masa dai abin da ba a so. Saboda me? Saboda kalmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi ƙwaya ɗaya, kar ku sauko da kan dutsen nan. Yau daga bullowar alfijir zuwa lokacin da rana ta faɗi, kalmomin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda nawa muka saba musu? Sannan mu ce ba ma so, muna so mu zauna lafiya. Su fa kalma ɗaya ce, amma gashi shi kan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an mishi rotsi, an karya mishi ruba'iya, an sha wahala. Wanda suka je Uhudu za su gani, za su ga ɗan dutsen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya a ciki. To bayan an musu wannan kace-kacen kuma gashi kafin wannan munafikan Madina sun kwashe kusan mutum 3,000 sun koma da su cikin Madina, sun ƙi su. Kasan babu abin da ke karya yaƙi irin ku taho da mutane wasu zame su ce su sun fasa ba za su yi ba. Ko kun sani, wanda suka san siyasar ƙasar nan, akwai wanda suka yi alliance da wani wanda shine ministan Abuja na yanzu. Sai da aka zo a daidai a dai minute yana ganin cewa shi za a zaɓa, ko ba ka ba ne, sai wanda yake ganin ya fi kowa ƙarfi tare da shi sai ya ce ya fasa, ya janye. Har yau suna shiri? Har yau ba sa shiri. Kuma da haka suke. To wannan karyawa ne. To su ma munafukai haka suka yi, sai da aka zo dab za a tafi wajen Uhudu, sai shugaban munafukai kawai sai juya ya ce na nashi na yanzu su koma wannan yaƙin kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana da tije mun yi magana, ya ƙi ya ɗauki maganar mu, ya ɗauki maganar matasa, ya je ya yaƙin shi kaɗai kawai. A cikin wanda suka koma har akwai mutanen kirki wanda su ba wai sun koma ne don munafunci ba, amma abin da manzon Allah sun zama ya yi musu ya ɓata musu rai. Allahu akbar. Wataƙila lokacin ba a saukar ba, fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Ko lokacin ba a saukar ba, wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyara min amrihim. Wataƙila.
Amma dai sun koma. To bayan an yi wannan ba ta kashin, an dawo gida, wani a karye, wani ya sa saran takwabi, wani an ya karangaɗe, wani an yanke shi, wanda bandeji da makamantansu. A wannan lokaci sai su kafirai sai suka yi shawara, suka ce to ai mu mun yanke, mun kashe maciji ne da mu yanke kai ba, domin yanzu wayannan suka koma suka sake suka farfado suka yi jinya, za su fansa. Gara mu je mu ne, gara mu je mu karasa su kawai. Lokacin da manzon Allah sallallahu yana tura yan ganganima suna zuwa ɗan leƙen asirin ƙasa, sai suka kawo mishi labarin cewa mutanen nan suna so su dawo. Sai ya ce a yi shela maza maza a sanar, amma duk wanda dama bai fita yaƙin ba kar ya fita, kar ya fita, sai waɗannan dai marasa lafiyar nan masu jinya wanda muka yi yaƙin Uhud da su, su ne za su fito mu fita. To an fito, su ma kafiran suna da ƴan leƙen asiri, sai suka ji labarin Annabi sallallahu alaihi ya yi shela cewa za a fito. Aka ɗauki dawaki da gudu aka bi su, aka ja aka ce musu to fa da Annabi nan sallallahu alaihi wasallam ya shiryo da mutanensa sun sake tahowa fa. To wannan sai ya sa a mutanen da muka musu wannan, to akwai wani matsala kenan, wataƙila sun samu wani gudunmawa ne. To me za mu yi dan kar su gudu a ce sun ji tsoro? Sai suka sa wani, ka je ka ce musu mun yi gangan ko an haɗu sosai, za mu je mu kumice su. Shine Allah maɗaukin sarki yake ba da labari, innan nasa ina qalu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mutanen fa sun haɗu, America, Rasha, Ingila, China, ina ne, sun yi gangan ko gaba ɗaya za su hauro muku, ku ji tsoron su, ku koma gida. Fa zadahum imana, wannan sai ƙara musu imani cewa ashe abin da Allah ya mana alƙawari da gaske ne. Saboda haka me suka ce? Qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Shikenan, Allah ya isar mana, kuma madalla da wanda muka wakilta shi ya zama shine aljibinta al'amarin. Me ya rage maka? Ka ce Allah ne ya jibinta al'amarinka, ka bar wa Allah komai. Kun tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo Sara ya ajiye ta, uwar Annabi Ismail, da Annabi Ismail yana ɗan ƙanƙani, ya sanya su a Maka, ba kowa a wurin, ba gini, ba gida, ba ruwa, ba komai. Kun tuna ko? Ta dinga tambayan shi, ya Ibrahim, ya za ka kawo mu wannan kungurmin daji ka ajiye mu? Ko waiwaya bai ba, sai ta yi baki biyu, ya Ibrahim, ya ka ajiye mu a wannan wuri, ba ruwa, ba abinci, ba komai? Annabi Ibrahim bai ce mata komai ba, sai ta canza salon tambayanta, ya Ibrahim, Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan? Sai ya ce eh. Sai suka ce to in Allah da Allah ko ba zai tozarta mu ba, je ka abinka. Wannan shine hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya tozarta su. Da Annabi Ibrahim ya yi tafiya ɗan kaɗan, sai je ya tsaya kuma ya ɗaga hannu, ya Ubangiji, inni askantu zurriyati biwadin ghairi zizar'i. Addu'a dai da ya mashahuriya, wanda wurin har yanzu in kun je Maka kuna zuwa ziyara, ana kiran wurin Masjidil Ijaba. Ba Masjidil Ijaba na Madina ba, a Maka. Wa ya taɓa zuwa masallacin Masjidil Ijaba na Maka? Ka je ko? Masjidil Ijaba yawancin alzamu ba sa zuwa, ba san shi ba. Su in an je Madina ne an ce Masjidil Ijaba na Madina kusa da asibitin nan, nan suke zuwa. Amma na Maka ba sani. Mafi yawan wurin tarihi a Maka kuna wuce shi ba ku zuwa wurin, ba ku san shi ba. Da yake Maka ta samu tsawur, an yi gine-gine da sauransu, sai dai su yi alama kawai cewa nan gurin akai kaza. Su wanda za su nuna maka za su ce maka nan gurin akai kaza, nan gurin akai kaza. Amma an kai Alhaji ne ka zo ta wurin, za ka zo ka taka ka wuce, amma baka san wurin ba. Inda mutum Alhaji ya san wannan wurin, ya san abubuwan da ya faru, wallahi aikin hajjin shi sai ya sha bamban da sauran aikin hajjin sauran al'umma. Domin za ka yi aikin hajjin ne da zuciyarka cewa a nan gurin akai kaza, Allahu akbar, wannan sahabban kenan da suka sha wahala a nan, aka musu kaza, aka musu kaza duka. To wannan ashahid shine kalman hasbunallah tana tare da ni'mal wakil. Saboda haka idan ka fawwara al'amarinka ga Allah maɗaukin sarki, to shikenan lamarinka duka dogara ga shi kenan. Wannan shine ƙarshen babu abinda malam ya sanya mana. Don haka in muka koma ga sharhi, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qala Abu Sa'adat. Abu Sa'adat suna ne na wasu manya-manyan malamai guda biyar. Ina ƙoƙarin binciko wanne ne wannan. Malamai ne guda biyar, kowanne kuma ana kiran shi Abu Sa'adat, kowanne a cikinsu ana kiran shi Abu Sa'adat. To gaskiyar magana ban bincika na gano wanne ne wannan ɗin ba. Na farko akwai Mubarak ibn Muhammad bin al-Asir al-Jazari, wanda ake kiran shi Majduddin Abu Sa'adat. Wannan shine ɗan uwan Ibn Athir mai littafin da aka sani mashahuri. Akwai kuma Sarki Al-Muzfir, Al-Malik Al-Muzfir Shahabuddin, shi ma ana kiran shi Abu Sa'adat. Akwai Abu Sa'adat Al-Fakihi, wanda yake shine Muhammad bin Ahmad bin Ali Al-Fakihi Al-Makki. Akwai kuma Kamil Hussein Abu Sa'adat. Akwai Abu Sa'adat bin Abdul Qahir Al-Asbahani. Insha Allah ta'ala zuwa mako mai zuwa na bincike zan gano wane ne wannan daga cikin su wayannan guda biyar din, wane ne yake wannan magana. Yuqalu tawakkal bil amr, tawakkal bil amr idza damina al qiyam bihi. Ana cewa wane ya dogara da kaza idan ya ba da amanarsa aka amince mishi, wannan zai tsaya akan wane. Misali mutum ya ce to ni na baka yarinya ta, kai ne za ka ɗaura mata aure. Kaga ya miƙa maka komai da lamarinta da sauransu. Wakkalta amri ila fulan, na jibintar da al'amari na zuwa ga wani. Misali zahiri, idan ana rikici da wani da wani, sai wani ya je ya ɗauki lauya, wane ne ya fawwara al'amarin shi zuwa gawa? Kaga ya fawwara al'amarin shi zuwa ga lauya kenan. Yanzu lauyan shi ne zai jibinci mishi komai da komai. Kuma lauyan nan duk yadda za a yi, in dai har ya karɓa ya ce zai kare shi, to ga ƙa'ida shine ko da wani zai kewayo ta wancan gefen a bashi kuɗi don ya zo ya canja, ba zai canja ba. Ban san ko lauyoyin yanzu suna yin haka ba. Kaman waɗanda ake ɗaukan su haya su kashe mutum, in har an biya su kuɗin da za su kashe mutum, idan suka zo suka samu mutumin, ko da zai ba su ninkin kuɗin da aka ba su, ba sa yarda. Kawai su sun riga sun yi alƙawari kamar mutanen kirki, sai su ce su sun zartar da abin da mai aka ɗauke su don su yi. Saboda haka wannan shine ka wakilta mutum don ya jibince maka al'amuranka. Iza ta matta alaihi, idan ka dogara gare shi. Wa wakkala fulanin fulana, wane ya wakilta wane. Muna yi ko ɗazu mun yi a wajen ɗaurin aure ko za mu ce wane ne wakilin ango? Ya ce wane ya wakilta ni in zo ne. To saboda Allah za ka wakilta wanda ka san cewa ba aminin ka ba ne? Eh, in ka wakilta abokin gabanka ya zo kai wani ka gaya mana mutumin nan fa an gaya mana ba mutumin kirki wace, eh don wannan ka da wannan. An ce mana yana dukan matarsa, ya ce a dan duka kan akwai yana dukan matarsa kan. Kaga duk abin da aka faɗa na warware wannan zai iya cewa eh haka ne. To kaga wannan bai cancanci ka wakilta shi ba. Amma wanda za ka wakilta shi ne wanda kasancewa zai rufe maka, zai rufa maka asiri. Duk wani abu da za a yi, za a nema, zai iya cewa eh yayi. Ko nan da ake ɗan rikici na batun sadaki ya kai ko bai kai ba, idan wakilinka mutumin kirki ne sai ce nawa ne cikon kuɗin ne, an cika an biya. To mu yanzu ko da ke mu yanzu nan ba ma mu nema a kawo cikon kuɗi, kawai za mu tambaya ka ɗan yi mata sayayya, ka ɗan sai kayan lefe ka kai, eh ka ɗan sai a mata ƴan zannuwa da ƴan takalman kwaskwas da sauransu, yanci to duk a haɗa shi ya shiga cikin sadaki. Shikenan an huta ko ba huta ba? Ina mamakin maza wallahi, maza ba ku da kirki. Mace za ka aura ka zo kana ta faɗa kan wai sadaki sai ka biya ɗan ƙanƙani, sai ka biya aƙalla sadaki za ka biya.
A wannan zamanin ka biya 150,000, kana ta cika hanci, 150,000 fa na biya. Wannan 150,000 ɗin nan ko ruwa da za a saya ba baki bai kai ba fa. Wanda bisa da al'adarmu kuɗin da ake kawowa na sadaki shine ake ɗan ciccika a gangan wa matar kayan auren da za a kawo maka. Ɗaiɗai ne mazajen da suke aurar da 'ya'yansu a ce an ba da sadaki 200,000, 300,000, 500,000, ya dunkule ya ɗaure ya ce wa matar, ya ce wa ɗan tashi, to ga sadakin ki, wannan haƙƙin ki ne ki cinye, sauran kayan ɗaki din na miki. Kaɗan ne suke yin haka. To amma kai ka dage, kai kana tambayan lalle lalle nawa ne ƙarancin sadaki, an ce kaza ne, ka ce yayi yawa. Wannan matar da zaka aura ita ce za ku yi rayuwa da ita har ƙarshen rayuwarka. Kana sa ran ta haifar maka 'ya'ya, kana sa ran ta zo ta maka hidima, dan wanke maka kaya, dan yi maka abinci, dan ta kebe maka kewa da sauransu. Amma duka dai dan abin da zaka bayar kana kyama, kana kyashin shi. Matasa, ya kamata ku tashi sosai, ku canja. Idan mutum yana son ya aurar da yarinyarsa, gaban shi ya dinga faɗuwa kenan. Kana ga mutane su ta yawo, su je nan, su je nan, su je nan. Wallahi zan auren ƴaƴana zan yi, ya taje ƴaƴana guda biyu zan aurar da su mata. Zai wahala ka ga wanda yake zai aurar da ɗansa namiji ya je yana yawo yana bara. Ɗansa namiji zai aure domin bulus zai ci, abin da zai nema ya ɗan kai kayan lefe, a zuwa ce an yanka mun sadaki 150,000, 200,000, shikenan. Sai da yarinya ta ce a bada kuɗin anko, haka ne ko kuɗin da za a yi in an yi an ɗaura aure, bidiyoyin nan da za a yi ƙauye menene ƙauyawa dai da akwai turawa dai, ko me ka bature Najeriya ni ban sani ba. To gara ma Fulani dai ai ana haɗe, amma akwai inyamurai da dai ma yarbawa dai, ko ba ka bane? Wata ɗan za a zo a ce mana akwai canisawa dai ma, indiyawa dai. In kan kuɗin da ake kashe a wannan tsiyatakun, to a tattara mana a ba ita yarinyar ta yi jari, a huta, ta huta da cewa mutum ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Duk muna da wayo, amma a harkan aure an kada mu, ba mu da wayo a harkan aure. A kashe kuɗi mai ɗimbin yawa. Na je wata walima da aka shirya, ba walima ba ne, reception ne musamman a Sakkwato muka ɗaura auren. Na je, sun yi sun yi kan na je, na ce a tunda an gayyace ni sai na je. Wallahi dan tambaya, hall ɗin da aka kama miliyan 2, hall ɗin da aka kama miliyan 2. Sannan aka an jera ‘yan mata a can, an ɓoye su, sun sa kaya kala kala, amma ina zaune a high table in ga wanda zai zo kamun shi ƙiya ta zo ta wuce tana rawa. Kiɗan ma da ake yi, na ce a dakatar da kiɗan nan, ba kiɗa muka zo yi ba, walima muka zo, mun zo mu ci abinci ne. Allah sun ga cikas, suka ta cizon yatsa. Aka maka Allah a buɗe man taro da addu'a. Na ce ba addu'a ni addu'a a ɗauka, sannan a zuwa sa ana rawa ana rawa. Na ce akan abinci kawai a baza kowa ya ci. So ala kulli halin, in ka ga kuɗin da aka kashe a shahi, tirela da aka kawo na kayan lemo, tirela guda na kayan lemo kala kala da sauransu. Yaushe aure irin wannan zai albarka? Kuma ana faɗa akan sadaki, ba za a ba da sadaki 200,000, 500,000 ba. Muna da matsala. Saboda haka ina magana ne akan wanda ya fawwara al'amarinsa zuwa ga wani. Ina fata a wannan bayanin da Abu Sa'adat ya yi yana nuna mana cewa ma'ana a addinance ba wanda za ka ce ka fawwara mashi al'amarinka sai wa? Sai Allah. Al'adance za ka iya cewa na fawwara al'amarina zuwa ga abokina wani. Al'adance wani kai za ka mun kaza, na wakilta ka mun kaza, rikici ya haɗa mu ban da baki, na tura lauya kaza, kai za ka mun kai za ka kare. Wannan duka bai cikin addini, yana cikin ɗabi'a na al'ada na kowa, kuma bai cikin laifi. Amma yanzu mutum ya zo za a kashe ka, wannan mutuwa ce ƙuru-ƙuru ka ganta, sai ka ce ka fawwara al'amarin karya.
Fakaka ya ilu, wani bakin aljani shi ya zo ya kare ka, shirka ne wannan, ko aka bane? Ka fawwara al'amarinka ga wani shehi shine zai zo ya cece ka, wannan shirka ne. Ka fawwara al'amarinka ga wani mala'ika, wannan shirka ne. Ba annabi da zaka fawwara al'amarinka gare shi, babu mala'ika da zaka fawwara al'amarinka gare shi, babu wani wali da zaka fawwara al'amarinka gare shi, ba wani aljani da zaka fawwara al'amarinka gare shi. Al'amarinka yana ga Allah kawai, kamar yadda wannan annabi Ibrahim ya ce hasbunallah hasbiyallah wa ni'mal wakil, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Wannan kenan. Saboda haka idza stakfahu amrahu siqatan bi kifayatihi, na yi bayani, aw ajaza an alqiyam bi amri nafsihi, ni ba zan iya yin kaza ba amma wani zaka iya min, shikenan. Kuna ganin yan siyasa, ina misali ne da abin da yake faruwa waƙi'iyya, suna fawwara al'amarinsu in za yi zaɓe ga suwaye yan jagaliya. Ku je ku tada hayaniya a wurin, ku yamutsa wurin, ku kwashe akwatuna, ku sari wanda za ku sara, ku tsoratar da su. Sai ka ba an yamutsa wuri, sun fawwara al'amarinsu zuwa ga waɗannan. Sai idan an ci zaɓe kuma ido ya daina fata. Kana ji kana ganin ɗan jagaliya zai zo ya zazzagi mutum, dan mai gadin gidan ya ce kai kauce, lokacin da muka je muka wahala ya hau zaɓen ya hau kujera, kai kana ina? Dole kuma a ba su shigo gidan su yi tsiya ta ko su, sannan su fita a ɗabi kuɗi kuma a ba su. Muna ganin wannan, ina gani za a zo ɗaurin aure nan, haka ne masu Malam Abdullahi na mota ta kakare yau kusan sati guda yana babatawa, amma sai a ɗabi kuɗin ana watsa wa 'yan jagaliya a waje. Su suna warwasu suna kwasa, mu kuma nan muna ha ha ana magana ya ce ai limamin Sultan Bello ne, wallahi kuɗi suke samu. To gaya mana wanda yake ba mu kuɗin. Ai duk abin da za ka yi to ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Idan ka mai da shi zuwa ga Allah to shi kenan. Wa arada al-musannif rahimahullahu ta'ala bi hadhihi tarjuma bil aya bayan anna tawakkul farida. Bayanin da yake yi shine tawakkuli dai farilla ne, yajibu ikhlasuhu lillahi ta'ala. Kenan tawakkuli dole ka yi shi ne khalisan li wajhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kawai ake buƙata da shi. Fa inna taqdim al-ma'mul yafidu al-hasm, domin gabatar da alaɗin nan wa alallahi, don ya kamata ya zama mai da an ce mana in kuntum mu'minin fatawakkalu, in kuntum mu'minin fatawakkalu, amma sai aka ce wa alallahi fatawakkalu, sannan aka ce in kuntum mu'minin. An gabatar da jari da majrur wa alallahi akan tawakkali din. Saboda haka sharadi ne in dai har kai ga Allah ka dogara, in har ka dogara ga Allah madaukakin sarki, ka dogara ga Allah kadai, shi Allah kadai zaka dogara da shi idan ka kasance mumini ne kai. In ka kasance kai mumini ne to baka dogaro da kowa sai Allah madaukakin sarki. Haka idan za ka yi tafiya, me aka ce ka yi? Du'a'u safar. Idan ka yi wannan addu'ar safiya ɗin nan, kai du'a'u safar ɗin nan, in kai mumini ne baka tsoron komai kuma, domin ka san ka miƙa al'amarinka ga wanda zai kare ka, baka tsoro. Amma mu yanzu in kai addu'ar nan baka ganin addu'ar za ta kare ka fiye da in aka baka 'yan sanda guda biyu, a sa maka 'yan sanda guda biyu a cikin mota, sai ka ji ka fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Saboda mai? Saboda suna da bindigogi, ana ganin bindigogin zafi. Amma wallahi idan mutum mumini ne, idan zai fita daga gidan shi zai tafiya, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa wa min al-amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa qawi anna bu'da, Allahumma anta as-sahibi fi safar. Allahu akbar. Kana cewa Allahumma anta as-sahibi fi safar. Haka muke tafiya. Ya Ubangiji, ina tare, ina cikin kanafinka, ina cikin tsaronka, kai ne zaka nannaɗe min ƙasa. Wurin da ake ganin mil 70 ne sai dawo kamar mil 7.
Nan da nan sai a ce amma haka isa wurin, ka gama addu'o'in ka tsaf, ka kama hanya Abuja, wallahi gaban ka baya karkar, domin ka riga ka farwar al'amarinka da wanda zai kare. Kamar mu ne mu sallah anan, kullum ina bayani, ana cewa assalamu alaikum, sai mutum ya tashi, assalamu alaikum jama'a, da Allah ku taimaka mu. Ka zubar, ka barar, ai ana a duba ruwana nan ya cika tsokanar mutane. Saboda haka ana ce assalamu alaikum, me zaka ce? Astaghfirullah, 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 domin kana tunanin a cikin sallar ma ka tauye wasu abubuwan, baka yi su yadda ya kamata ba. Ka yi tasbihin nan da Allah ya ce ka yi masa, Annabi sallallahu alaihi ya koyar da kai, ka gama ka nutsu, to a lokacin babu laifi, tunda wannan tambayar da zaka yi ba abin da aka ce dole sai Allah bane. Shi Allah yakan iya yi ta hannun wani ma. Ka tashi bayan an gama ce jama'a ina da buƙata kaza da kaza. To kaga a lokacin wataƙila an shigar da buƙatar taka a cikin wannan. Saboda haka Allah ne zai tilasta wani bai yi niyya ba, haka za ya ciro, dama ya kirgawa ya ciro ya miƙa maka. Amma kana tashi kawai kai, to kai dama ba sallar ta kawo ka ba. Saboda haka dole ne mu zama muna da ladabi na wajen roƙon Allah maɗaukin sarki akan abin da ya kamata. Sannan muna da ladabi na wajen roƙon abokanan rayuwarmu. Ba hana ka ba, amma ka zama kana da tarbiyya mana da za ka yi. Kai ba ka yi tasbihin ba kuma ka hana masu yin tasbihi tasbihi. Da ka ba wai sai liman kawai ba, duk a cikin masallata idan ka ji ana cewa assalamu alaikum, mutum ya tashi ko tasbihi ne, ce mishi malam zauna ka ƙyale mu tasbihi tukunna don Allah. Zauna kai tasbihi sannan ka roƙi abin da kake so. Wani ma in bai yi tasbihin ba, idan ya tasbihin ya fita ko bai ce komai ba, sai kaga wani ya bi shi ya bashi. Amma idan ka ce wayanka ne zai baka, ka zo nan an yi magariba ka je ka karɓa, ka koma can an je an yi sha ka je ka karɓa, ka koma can. Abin da zai baka mamaki sai a yi sallar asubahi, sallar asubahi da asusuba wani sai zai ce maka wai ya taho ne daga Sokoto za shi Yola. Da Allah rubin haka ne daga Sokoto ka zo Kaduna sannan ka tafi Yola, me ya haɗa da Yola? Toshewan basira ya ce wai guzurin shi ya ƙare. Saboda mai? Saboda musulmai an san suna da tausayi. Mutum ya zo ya mararece maka da sauransu, kuma ka san ƙarya yake yi. Akwai kuma wanda zaka dubi girman shi da shekarunsa, ko ƙarya yake wannan ya kamata ka ɗauka ka bashi, ko ƙarya ya maka. Domin da kaga shekarun shi kawai yana cikin wahala, kuma shekarunsu sun abin nan, ko bayan da zai yi. So idan ya zo ka duba ka ce wannan da yi abin da ya faɗa dai ba abin da ya ce dattijo dai gashi dai na baka kawai, amma ba wai dan abin da ka faɗa ba, ka bashi. Amma dole mu koyi tarbiyya na wannan. Saboda haka bayani ne na cewa tawakkali wajibi ne, Allah kawai ake wa. Saboda haka kawai saboda Allah, wa alallahi fatawakkalu la ala ghairihi, Allah kaɗai za ku dogara gare shi, kada ku dogara da kowa sai Allah madaukakin sarki. Wa huwa min ajma anwa'il ibada, shi ya tattaro dukkan nau'in ibada. Wa a'zamuha, shi ya fi girma, lima yansha'u anhu min al-a'mali salihah, domin duk mutumin da yake da tawakkali to abin da zai kirkiro zai taso daga wurin shine ayyuka na gari. Fa innahu idza atamada ala Allah, idan ya dogara ga Allah madaukakin sarki fi jami'i umurihi, cikin dukkan al'amarin shi, ad-dunyawiyya wal ad-diniyya wad dunyawiyya, al'amarin shi na duniya da al'amarin shi na lahira, duna kullu man siwahu, ba face kuma bayan kowanne in ba Allah ba, saha ikhlasuhu, anan ikhlasin mutum ya zama ingantacce. Wa mu'amalatuhu ma Allah ta'ala, ko mu'amalar mutum da Allah madaukin sarki ta inganta. A nan lokacin duk wani dan adam da yace zai shigo maka, zai shigo ya maka taratsi, to da Allah zai faɗa, ba ruwanka kai, ka naɗe hannunka kawai ka ƙyale shi da Ubangiji, sai ya faɗa da Allah. Saboda haka kun ga wancan mutumin mai katon fuskan nan da yace sai an hana shari'a a Najeriya, wallahi da Allah yake faɗa, da Allah yake faɗa. Kuma ku tsaya ku gani, shi Allah ba a masa hawan ƙawa. Duk mutumin da yace zai shiga haƙƙar Allah, Allah sai ya kace-kace da shi. Wannan ƙa'ida ce. Sai dai yaushe ne a wannan ko ba a sawa Allah lokaci.
Da Annabi Musa da Fir'auna. Daga hannu yayi ya roƙi Allah, ya Allah ka ba Fir'auna mulki da ado da ƙarfi da dukiya da kaza, Allah kaka bashi imani. Allah ya ce je ka an amsa muku. An amsa kiliya, ba wani garar da bi an amsa. Me ya rage? Azartar. Sai da aka shekara 40 Fir'auna yana tsiya ta ƙunshi a bayan ƙasa. Shekara 40. Annabi Nuhu ya roƙi Allah ya halakar da mutanensa. Allah ya ce an amsa mishi, za a halakar da su. Amma sai da aka shekara 40 ba a halakar da su ɗin ba. Ruwan tufa da bai zo ya gama da su ba. Kun san hikimar? Sai a lokacin da ya addu'a, Allah ya ce ya amsa. A lokacin aka haifo wani yara, a lokacin wata mata tana da ciki. To in aka halakar da su, su wayannan yaran da wayannan mai ciki da sauransu, su me suka yi? Sai Allah ya ƙyale su, sai a haife su, su girma, su kai shekara 40, an gama kenan. Kaga annabi Nuhu ai kame cikin matan aka yi, suka daina aihuwa. Duk wanda aka haifa ya girma. So shikenan aka zo aka dirkake su. Saboda haka babu wani mutum da zai ce an yi addu'a Allah ba amsan addu'a. Allah yana amsa addu'a, amma ko ba a tilasta Allah. Baka cewa Allah yanzu yanzu a mun kaza. Kai waye zaka ce yanzu yanzu a mun kaza? Ba yi. Amma duk da haka akwai wanda Allah ya keɓance daga cikin bayinsa, wanda in sun rantse, lau aka sama alallahi la abarrahu. Idan ya rantse ya ce Allah yanzu nan za a yi ruwan sama, saboda Allah baya so ya yi kari, sai Allah ya saukar da ruwan sama. Bayan Allah ne, amma ina suke? Ba wanda ya san su. Su kuma idan suka san hakan ne kuma ba sa bari a san su. Amma duk mutumin da kaje yana kirari, yana yawo, yana ta ni wali ne, to ƙarya yake yi. Sai dai daga cikin auliya shaitan kuwa. Wali ya zai a san shi? Ba zai bari a san shi ba, baya bari a san shi. Waisul Qurani, wanda manzon Allah sun zama ya ba da labarin shi, ya gaya wa annabi, ya gaya wa Umar bin Khattab, akwai wani tabi'i ne zai zo a lokacin. In ya zo yana da albaras ta warke, yana ciwon kuturta ta warke, ka roƙa mishi Allah, ka ce mishi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Umar fa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dan aljanna ne, amma ya haka kiwo yake yi, daga Yaman ya taho. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar, bawan Allah nan Sayyidina Umar yake fako, yana tambaya, kowanne sai ya tambaya akwai Uwaisul Qurani a cikin ku? Haka har sai da ya zo aikin haji, yana kiwo a bayan gari, aka ce mai gashi ya zo. Sai da Umar ya tambaye shi, kai ne wane wane? Ya ce eh. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labarin ka, ya ce ka roƙa min Allah ya sa na aljanna. A'a, rigar shi ya ga haka ne, kiwo yake yi, haka ya taho aikin haji. Da ya roƙa mishi Allah, shikenan sai na Umar ya ce a sa shi a cikin diwani ya daina wannan wahalan, za a bashi daga cikin baitul mali a dinga biyan shi. Aka zo aka neme shi sama da ƙasa, aka neme shi aka rasa, ya gudu. Yau ni ne ko kai, yaya har Abuja za mu je, TV Arise su zo, NTA su zo, menene wancan menene, duk gidan TV duniya su zo a ɗauka, ai waliyi ne, waliyi ne, wali limamin su Bello wali. Daga nan kuma hanyar cin abinci ya zo. Wani ma wanda yake banban bazara ne, ba wali ba kowa da sauransu, yanzu gashi ya zo, yanzu an fara bauta masa. Jiya jiya baban sai mutu, yau kuma ya miƙe kafa an zo ana sumbatar kafarsa. Haba malam, wannan kashe addini ne? Eh? Da haka duk babatin da suke yi da hayanin da suke yi don saboda kar ana irin wannan abubuwan ne, saboda suna jin daɗi na fitar hankali. Yanzu kai kana jin daɗi a zuwa ana bautawa Allah, ana bauta maka? Haba, ko sarakuna da suka san abin da suke ba sa yarda zuwa faɗi musu a sa goshi a ƙasa, ba sa yarda. Allah ji kan sarkin dutse, Allah ya gafarta masa. Bawan Allah nan duk in kai kana buƙatar su tashi, Allah kawai ake durƙusawa, Allah ake wa sujada, Allah ake wa ruku'i, Allah ake wa sujada. Cikin ka zai buɗe, mu ga yadda za ka yi.
Kashi ki fita a cikinka, sai an je an farke an yi maka operation kafin ya fita, kuma kai ya ce a bauta maka. Wallahi duk faɗan da suke yi akan wannan abu duniya ne kawai, saboda mutane suna girmama su fiye da kima. Ni na gani, zan gaya muku, na je Senegal, na taho daga Bamako. Ina zuwa Senegal sai suka ce mun ban da jirgi, transit ne, sai suka ce ban da jirgi. Na ce ina da jirgi, suka ce ban da shi. Ni na san ina da shi. Suka ce jirgi na tashi ƙarfe 3 dare. Na rasa yadda zan yi, ban san kowa ba. Na ce bari ka ga experience. Na samu wani yaro, ce kana jin larabci? Ce shi je, zan baka $100, ka kai ni kasuwa. Mu je, muka je, kai ni kasuwa, na sai katon rawani, na sai kwagiri, na sai katon carbi. Na ce ka kai ni yawo, mu je in yawo. Muka je muka gama yawon mu, daidai lokacin da san jirgi zai zo, ya ce mu je airport, ɗauko min hayan wani mutum ɗaya. Ya ɗauko min yaro, suka zama su biyu, suna jin larabci. Muka tafi. Na ce muna zuwa ƙofar airport ku faɗi ku buɗa min ƙofa. Muna zuwa an ga maka su faɗi, mu ce mu ce mu ce, muka sai ga mutanen airport, sai turuwa ake ana zuwa. Na je kan tebur, na ce musu ga tiket ɗina. Suka duba suka jirgi na tashi. Na ce bai tashi ba. Na haddace code number ɗin. Sai na ce miƙo min, buɗe kwamfuta. Ya buɗe, na daddana code number na, kawai sai ga suna na fito, ga jirgin da zai zo, shine zan tafi. Sai suka ce ai wali ne, shikenan. Ko auna kayana ba a yi ba, haka aka ɗauka. Ina economic, aka je aka sami a first class aka ajiye, sannan aka yi layi. Kawai kwagiri da rawani. Kalar kali, amma nan ba kotu ba ne, ba zai ce ya kama ni na yi 419. Na rantse da Allah, kawai haka suka dinga zuwa suna layi, da kikan wannan ya wuce, da kikan wannan ya wuce, har sai da na gama aka zo aka sauke mu a Lagos. Na sauka da rawani da carbina da sauransu. Sai wani jirgi ya zo sauka, sai wasu yara suka zo, sun sani na koyar da su haka. Sai ga yaron ya wuce, sai ya dawo, sai ya wuce. Sai na ce zo nan, zo nan. Ya zo, na ce ni kake so na yaye? Na ce ni ne. Ya ce ah malam, ne kai ka wannan abu? Na ce kai wawa ne. Ai duniya in ka je ka sami su, ka sami mutane da jela, kai ma ka ɗauko abin da ya ka saka. Na ce ba don wannan abin da ne ba da yau ban dawo ba. Saboda haka kenan kaga ashe wanda ya sami irin wannan ba zai bari ya dawo banza banza, ya dawo kwaman mutum. Wallahi to wannan abin da ya sami, abin da yake faru su kenan. In ka ga irin girmama, shi yasa nake tsoron malaman sunna. Idan ana girmama su irin girmama wannan da ya yi oba, ina jiya musu tsoro. Mafi yawa suna bin magoya bayan su ne saboda wannan girmama da ake yi. Domin idan suka bari za a daina girmama su, kuma suna ganin sun faɗi. Allah ya gani ko irin tsayawa nan da ake a bayan mutum haka, in ba dan sa alƙali su an sa su ne, an sa musu 'yan sanda ne su tsaya a bayan su dan kar wani ya yi musu hawan ƙawara. Amma wallahi ban ga dalilin da wani zai zo tsaya a bayan ka kana wa'azi ba, ba dalili. Kai malami ne mai karantarwa, kai ba sarki ba ne, kai ba gwamna ba ne, kai ba wanda za a sa maka jiniya ba ne. In akwai malami da ake tsoron za a mishi ta'addanci, babu laifi wani ya zauna nan, wani ya zauna a nan, ana lura saboda kara wani ya zo ya maka ta'addanci. Kamar limamin nan da yake sallah, wani ya hauro da gudu zai burma musu wuta, zai burma musu wuta a baya. Kaga ba don akwai masu tsaro da sauransu ba, sai a kashe shi. To in akwai irin wannan, ana tsoron wannan, to sai a saka. Kuma wannan bai karo da karatun da muke yi ba, domin wannan abu ne wanda dan adam zai iya yi, ta'addanci ne wanda dan adam zai iya yin shi. Saboda haka babu laifi ka sami mai tsaro, amma bai kamata malami ya siffanci da siffa irin na masarauta ba. Shi ba sarki ba ne. Na?
Hakan ma sai an gyara ta insha Allah.
To Allah ya sa. So inda na faɗa dai, wanda zai jawo shi na ya jawo shi, wanda kuma zai ji murna ya murna, ba wani abu nan. Ba abin da ya shafe ni. Ka gani daga nan sai rigata. Ba komai, ba da komai a zuciya. Kuma zuciyata da kaga farar rigar malamin nan haka take. Ban kwana da zuci, ban kwana da kowa a zuciyata. Shi sa zaka gani yanzu ka gan ko wajen wata nawa, babana wata nawa ka gani na ko ciwon kai na taɓa yi. Ina nan lafiya ta kalau. In yawo na in tafi duk inda nake so. Allah madaukin sarki ya sa albarka cikin abubuwan da muka ji, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu lada a kan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Za mu tashi a kan Za mu tashi akan ma wa huwa min a'zami manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Insha Allah ta'ala darasin mu mai zuwa akan nan a cikin shari'i za mu tashi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. Akwai abu ɗaya da na manta ina so in faɗakar da mu. Akwai ma'aikata da muka sanya su suna mana aiki a masallaci don kula da tsaftar masallaci, don Allah a dinga ba su haɗin kai. Kada mutum ya zo ya kawo abin da mun ce duk ga robobi nan kun gani sababbi ne. Wallahi wani bawan Allah ne daga cikin yan kwamitin masallaci, duk lokacin da kuka sabuwar roba shi yake so ya zo ya saka. An kawo ne don a saka takalma. Mun ce kuma idan mutum yana da takalmi yana so ya sa takalmin shi a gabansa, ka zo da leda ka sa a leda ka sa. Amma idan ka sa mana takalmi akan kafet, ni na ba da izini, in ka sa takalmi akan kafet, ɗauki takalmin a jiya zubar da su. Domin in katifa ka ci da kwanta ba ka ɗauko katifa ba ka ɗauko takalmin da kake takawa ka sa shi ba. Nan wurin da muke sujada ne ƙarshen wurin da muke bauta Allah kenan. Ba dalilin da wani zai ɗauko takalmi ya zo ya sanya, kuma takalmin nan tsoron shi, wataƙila ka je alwala, wataƙila ka taka wani abu, wataƙila ka yi wani abu. Ka zo da leda ka sa, ba mai ce maka ukun ka sa shi a gaban ka, ba komai. Ka je ka saka shi a kwando, ba komai. Amma ka ɗauko tsoron takalmi ka sa. Akwai wani yanzu ɗaurin aure ya zo takalmin shi ya saka a nan. Allah ya taimake ni, Malam Abdullahi zai magana, na ce kai ne magana. Na ce Alhaji ya ce wani takalmin ka ne ce sa shi a cikin babbar rigar ka, tunda kana da aljihu ɗauki ka sa shi a babbar rigar. Ya ɗauka wallahi ya saka ba riƙe shi haka yi. Nace oh, babbar rigar ka tafi inda muke sujada kenan. Ka sa shi a cikin aljihun babbar rigar ka. Saboda zan gane cewa eh nan ɗin da babbar rigar ka daidai suke. Kar mu wulaƙanta inda muke ibada. Nan shine ƙarshen wurin da muke ibada. Kuna gani ko shugaban ƙasa zai zo in ba musulmi ba ne, duk wanda suke zuwa nan, a nan muke cewa su yi su shirya takalman su. Wasu a ce takalman zai wuce, a ce ka zauna ba ka shigo mana ba. Domin nan ne wurin izzan mu. In aka wulaƙantar da mu a nan, to shikenan ba inda kuma za a girmama mu. Ko da aka ce a yi sallar takalmi a lokacin ai babu kafet, akan rairayi ne. To in muna da rairayi ga shi can mun sa a jikin bayan gida can, je ka zauna da takalminka ka yi rere ka yi sallah a wurin, ba kuma da takalminka. Amma in dai nan za ka shigo sai ka cire mana takalmi. Sai dai in hufi ne, idan hufi ne ba komai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ƙara mana tare.